Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. A satin da ya gabata cikin ikon Allah muka kammala littafin Fitsarin Fako, da fatan an amfana da saƙon da yake cikin wannan littafi. A yau kuma cikin ikon Allah za mu shiga cikin sabon littafi mai suna Madubi Shakallo, wallafar Farfesa Abubakar Auyo. Ga labarin ya fara kamar haka. Iska ce mai tafiya kunshe da ƙamshin ruwa ke kaɗawa a saman tsaunin. Kuna iya jin rangajin rassan bishiyoyi da ke cinkushe da gurin. A ɗaure da jikin wata bishiyar ɗorawa, wata matashiyar budurwa ce hannunta a ɗaure a guri ɗaya. Fuskar ta rufe da baƙin ƙyalle, iskar yammaci tana barbaza gashin kanta da ke buɗe tsirara. Hankalinta a tashe sai shure-shuren ƙafa take yi. Matashin da ke tsaye a gabanta da takobi a riƙe a hannunsa ya kalle ta tare da bushewa da wata dariyar mugunta. Sannan ya ce, "Yarinya, dama kin daina wahalshe da kanki, kina ta shure-shuren wofi, tunda hakan ba zai hana miki mutuwa ba." Hafizu! Kamar daga sama, ya ji ana kiran sunansa a daidai lokacin da ya haɗe hannayensa guri guda, ya ɗaga takobin da nufin raba kan budurwar da gangar jikinta. Takobin ta subuce daga hannunsa ta faɗo a ƙasa kyangyaran, ya tsoke fuska jikinsa yana ɓari, tare da razani ya waiga bayansa bai ga kowa ba, ya waiga dama da hagu, ya leƙa gabansa babu kowa. Haka ne yasa ya haƙiƙance cewa kunnuwansa ne kawai ke zolayarsa. Ya sunkuya da nufin ɗauko wannan takobin nasa da ke a sha ƙasa tana ɗaukar ido tamkar goshin sabon ango. Kwatsam ba zato ya ji saukar wani busasshen abu a kafaɗarsa, kamar hannun ƙwarangwal. Ya yi mutuwar tsaye, razani da firgicin da suka bakunce shi suka sa ya sau baki tamkar ya fashe da kuka. Yana makyarkata tamkar wanda aka watsa wa ruwan sanyi a lokacin jaura. A hankali ya juya ya tozali da motsatsen matashin da ke tsaye a bayansa, yana murmushi ɗaiɗai da ya masasshiyar fuskarsa. Hafiz ya yi ajiyar zuciya tare da lamshi ido. Yanzu ya samu nutsuwa saboda tabbacin da ya samu daga cikin zuciyarsa cewa wannan motsatsen matashin da ke gabansa, amincin da ke tsakaninsu zai sa ya rufa masa asiri yayin aikata duk wani abin ƙi, ko da kuwa a ce mahaifinsa zai shanshana wa ƙamshin mutuwa. Gwaska, ka fara bugun ƙasa ne? Hafiz ya ce yana mai mamakin ganinsa inda bai yi zato ba. Eh to, sa'ad da ke biye da ni ce ta nuna mana inda kake. Ah, kamar yaya? Hafiz ya tambaya idan sa akan Gwaska. Kamar yadda na zo na taya ka aikin da kake shirin aikatawa yanzu. Kisan kan? Baka buƙatar mataimaki ne? Ya faɗa tare da dafa kafaɗar Hafizu, wadda ana iya gane sanyin jikinsa daga fuskarsa. Kalaman abokin nasa sun dasa masa ruɗanin tunani ba tare da ya shirya hakan ba. Kana magana da kurman lafazi, da za ka warware min zare da abawa da na fahimce ka. Gwaska ya manne idansa na hagu tare da kallon Hafizu a kaikaice ce, Hafizu, ba kai kaɗai ne kake jiran zuwan irin wannan ranar ba, har da ni. Tunda daɗewa nake bibiyar rayuwar Hadiza saboda na samu kaɗaicin da zai bani damar ɗaukar fansar baƙin laifin da ta aikata mini. Ruɗanin da ya baƙunce shi ya sake shi, mamaki ya maye gurbinsa. To wani baƙin laifi ta aikata maka, Gwaska? Gwaska ya murmushi tare da ajiyar zuciya, ya girgiza kansa cike da takaici. Sannan ya ce, wata rana muna rubuta jarrabawa sai biro na ya tsaya cak a kusa da ni Hadiza ce. Na tambaye ta ta bani aron biro amma sai ta harare ni. Ni Gwaska tare da ce min wai ba ta ba wai tantiri iri na aron kayanta. Kai, tun daga wannan rana na riƙe ta a raina, ina jirar zuwan wannan ranar za ta zo. Na nuna mata cewa ni tantirin ne na bugawa a jarida kamar yadda ta ce, ba kuskuren baƙi tai ba. Na jima ina bibiyar rayuwarta, ranar ba ta zo ba sai yau. Hafiz ya girgiza kai tare da mamakin yadda Gwaska mai baƙin hali ya yankewa Hadiza hukuncin kisa Daga kawai ta hana shi aron biro. Na sani tun da daɗewa baka yafiya kuma baka mantuwa sai ta abu biyu, karatu da kuma alkhairi. Ba shakka Hadiza ta cancanci kisan kai tun da har ta yi gangancin hana ka aron biro. Gwaska bai ce komai ba, ya sha gaban Hafizu, ya durƙusa ya ɗauki takobin da ke yashi a ƙasa dab da yatsun ƙafar ta ya miƙe. A lokacin da ya ɗaga takobin sai Hafizu ya dakatar da shi da cewa, Gwaska dakata, ina ga Hadiza ta hutashe mu. Fuskar sa ɗaure ya waigo suka haɗa ido da Hafizu. A to da ta yi me? Da ta mutu mana tun kafin ka yi gunduwa-gunduwa da namanta. Gwaska ya juya ya kalli Hadiza, yanzu da take ɗaure a sandare kamar kifin gwangwani, ta daina shure-shuren ma da take yi da harkakin. Hankali ba tare da wata fargaba ba, ya fara takawa har ya isa inda take, ya ɗora hannunsa a gefen wuyanta dab da muƙamuƙinta, bai ji motsin bugawar jini a babbar jijiyarta ba. Ya kara kunnensa dab da ƙirjinta shiru, bai ji bugawar zuciyarta ba. Ya kama hannunta ya ɗaga, sa'an nan ya saki. Hannun ya koma ya bugi gangar jikinta, sharab, kamar an saki hannun mai cutar shan inna. Idanuwanta sun canja launi sun koma farare fat. Gwaska ya juyo suka haɗa ido da Hafizu. A lokaci guda suka bushe da dariya, wacce amanta ya haɗu da sautin rangajin bishiyoyin da iskar yammaci ya yi amsa kuwa a saman tsaunin. Hadiza ta mutu ta huta, suka faɗa a tare. College of Education Gumel. Ɗalibai maza da mata na zirga-zirga a gaban ɗakin ɗaukar darasi, wasu kuma a zazzaune a kan bencin da ke kafa a ƙarƙashin bishiyoyi waɗanda an tanade su ne musamman saboda hakan. A gefe guda kuma, dab da ƙofar shiga ɗakin ɗaukar darasin, wani matashi ne sanye da ƙananan kaya na manyan yara, yana bouncing yana tsalle tare da jajjefa hannu tamkar mai shirin rera waƙar gambara Turawa. A gefensa, wata matashiyar budurwa ce rungume da littattafanta yana tsara ta, ita kuma tana ta washe baki cike da jin daɗi kamar an ba ta kwangilar tallan makilin. Kin san ko? Da za a tsaga jikina sai an ga kalar jinin jikinki a cikin nawa, saboda tsabar san da nake yi miki Shahuda. Ta ƙirƙire da dariya ta ce, na gode Hafizu ɗan sanata. Sannan ya motsa kafaɗa ya ce, kin ga fa, kekenki na daban ne, takunki na daban ne, kwalliyarki ta daban ce, ki wallahi komai naki na daban ne, ya saba da na sauran mata. Don haka ko a zuciya ke. Hafizu bai ƙarasa ba, saboda tozali da idansa yayi da wata farar tauraruwar budurwa wacce ta zo za ta gifta ta gabansa, tana karereya ta shiga ɗakin ɗaukar darasi. Ta shige cikin ɗakin tare da nutsuwa da hankalinsa, a ransa ya saka cewa ya zame masa dole ya bi ta ya amshi kayansa. Tana shiga cikin ɗakin ɗaukar darasi sai ya fara takawa cike da iyawa, yana jefa hannu da nufin binta. Shahuda ta bi shi da kallo cike da takaici. Hafizu, Hafizu! Ta kira shi, shi ko ya share ta tamkar bai ji ta ba. Ta dafe kanta cike da damuwa, ta jagoran numfashi sa'an nan ta limshe ido. Oh, shit! Na haɗa sharrin Hafizu ɗan sanata. Hafizu na shiga cikin ɗakin ɗaukar karatu yana leƙe-leƙe. Can sai ya hango ta a ƙarshen cikin ɗakin a tsakanin wasu kujeru da littattafai akan tebur a gabanta. Ya yi murmushi sa'an nan ya fara takawa cike da iyawa ya nufi gurinta. Yana isa gare ta sa'ar da ya je gare ta, sai ya yi murmushi bai damu da yi mata sallama ba, sai kawai ya ɗan durƙusa ya rage tsawonsa tare da zuba mata ido, yana mata kallon firgita ‘yan mata. ‘Yan mata sannu ko? Ta ɗaga kai ta kalle shi, kwarjini da cikar halittarsa suka fusge ta zuwa ga yin kasalallen murmushi. Yau wasanni dai ‘yan samari, a lokacin da na ganki sai na ji wani daddaɗan ƙamshi ya bugi hancina. Na bi ki da kallo a lokacin da kika durƙusa kika tattara wasu abubuwa nawa masu muhimmanci kika shigo da sunan. Na biyo bayanki, na zo gurinki don na karɓi abina. Ta jagoran numfashi tare da dafe ƙirji, ta ce ni? Ta nuna kanta ta ci gaba da cewa, kai malam, gaskiya ba ni bace, ko dai ka samu ruɗewar tunani ne. Kinga, na yi kama da tsoho ne? To koma dai menene, ni ban ma kula wani mutum ba a lokacin da zan shigo nan, ballantana ma na ci karo da wani abu nasa a ƙasa. Ka je ka nemi wanda ya ɗauka maka abinka ba ni ba. Ya yi murmushi tare da sakin fuskarsa, ya ce, yanzu za ki ce ba ke ce kika ɗauke min zuciyata ba? Hankali na da nutsuwata kika shigo da sunan? Na yiwo ki ne kawai karɓa abuna. Ta bushe da dariya ta ce, kai, wallahi ka cika abin dariya, ke kuma gashi kina faɗa da gaskiya. Ta Ya yi murmushi ta ce, to yanzu dai me kake so ka ce? Ya ɗan limshe idanu ya kalle ta cikin salon yaudara. To so nake na ce Allah ya yi miki baiwar kyau, cikar halitta, kamala da kuma nutsuwa. Ta kyalkyale da dariya cike da jin daɗi. Sannan Hafiz ya ci gaba. To sunana Hafizu ɗan sanata, ina zaune tare da mahaifina Sanata Mujaddadi na Sida a Abuja cikin Aso Rock. Ta ɗaga kai da sauri tare da zuba masa idanu. Na daɗe ina jin labarin ka a wajen ƙawayena. Dama kai ne ɗan sanata? Ya murmushin jin daɗi tare da za ku ɗaka faɗa. E ni ne? Me za ki ce in na ce ina son ki? Ta limshi ido tare da jin daɗi. E, babu buƙatar na yi shawara da koda zuciyata ne kafin na aminta da kai. Yi farin ciki da murna kwatankwacin ne saboda ina son ka. Fata na da roƙona a gare ka shine ka riƙe na amana. Ka zama masoyi na mutu ka raba, masoyin rabuwa babu da sanyi ko da zafi ko wani canjin rayuwa. Sunana Zahra'u. Ya ɗan yi tsalle kamar wanda ke murnar zura ƙwallo a raga yayin gasar wasan ƙwallon ƙafa, ya kai wa iska duka cike da farin ciki. Na miki alƙawarin. Bai ƙarasa magana ba saboda tozalin da ya yi da wata danƙwaleliyar budurwa a waje ta tagar ɗakin. Ya hango ta tana tafiya mai fusgar hankali. Ya sau baki ya bi ta da kallo, ya fara tafiya a hankali idan sana kanta. Zarau ta bi shi da kallo cike da mamaki. A Hafizu, ina kuma za ka? Ba tare da ya juyo ya kalle ta ba, ya ɗaga mata hannu, yana mai nuna mata cewa kar ta dame shi. Ya ci gaba da tafiya har ya fita a cikin wannan aji. Hafizu kyakkyawan matashi ne dogo, ma'abocin iya diresin da kwalliya. Ɗaya daga cikin ɗaliban da za su kammala karatunsu a watan Agusta na shekara mai zuwa a kwalejin ilimi wadda take garin Gumel da ke can jihar Jigawa. A cikin makarantar nan duk wanda ya rantse da cewa ba sama da Hafizu a wajen kula 'yan mata, to babu ko shakka bai yi ƙarya ba. Rahoton ɗalibai 'yan sa ido, bin diddigi da gaza gani sun tabbatar da cewa aƙalla a rana ɗaya Hafizu yakan tsaya da mata sama da 15. In dai mace fara ce ko za ta ɗaga hannu ta kwaɗa masa mari in yayi mata magana, to fa lalle sai yayi. A gare shi babu abin baƙin ciki kamar farar mace ta wuce ba tare da ya ga fuskarta ba. In haka ta faru nan da nan zazzaɓi da ciwon kai za su rufe shi har sai ya sha magani ko kuma wata farar budurwa daban ta zo ta wuce yayi tozali da fuskarta, sa'an nan ya samu sauƙi. Yana da yawan ruwan ido ta yadda yanzu yanzun nan zai haɗu da mace su zauna su yi hira da dararrako, ya yi mata alƙawarin shi da ita mutuka raba. Amma da zarar ya ƙyalla ido ya ga wata farar tauraruwa, shi kenan ya manta da alƙawarin da yawa wacce ta baya. Habiba, Zulaihat da kuma Mai Jidda su ne kaɗai ‘yan matan da soyayyarsu da Hafizu ta ɗanyi nisan kwana na adadin awanni 44 kacal. Kafin daga bisani su rabu tsiya-tsiya, kowa ya kama gabansa su yi rabuwar Allah haɗa kowa da rabansa. Wata rana abokansa suka tsiye shi akan ya faɗa musu dalilin rabuwarsa da ‘yan matansa, sai ya kada baki ya ce, Habiba, Habiba, wani ƙaimi ne a ƙafarta, tsorata shi yake yi wallahi. Wani a cikinsu ya ce, duk da baka san da ƙaimin nata ba sai yanzu? To mun ji, Zulaihat da Mai Jiddafa, me ya raba ka da su? Hafiz ya yi murmushi ya ce, Zulaihat ta fiye ƙauyanci, kullum sai ta sako hijabi burum-burum kamar wata tsohuwa kamar cus, kalar ƙafarta, ita kuma Mai Jidda kalar ƙafarta ta ɗan sirka da baki. Ba na son baƙar mace ko kaɗan, a banza ta haifa mini munanan ‘ya'ya. Surutu na alfarma na gani na faɗa da Hafizu yake sanyawa sun isa su tafi da hankalin duk wata mace da ya tsaya da ita. Sai ya karkace kai ya ce, ni ɗan sanata ne, ina zaune da mahaifina da sauran ‘yan uwana a Abuja a Aso Rock. Na faɗi wannan makaranta ne accidentally, saboda ba da ita na fi cancanta ba. Abba ne ya ce ya fi so na zo na zauna a cikin ‘ya'yan talakawa na yi karatu, saboda su ma mutane ne kamar kowa. Dole su yarda, saboda sunan mahaifin shi iri ɗaya ne da na sanatan Jigawa ta Gabas. Baya ga haka kuma, suturar da yake sawa da cikar halittarsa kaɗai sun isa su gigita duniyar tunanin duk wata ‘ya da ya tsaya da ita. Ina ma a ce ‘yan matan da Hafizu yake kulawa yake gigita natsuwarsu da sutura da ƙaryarsa sun san asalinsa, da ba su saurare shi ba. Abin da ‘yan matan tare da sauran ɗalibai ba su sani ba, Hafizu ɗan talaka ne gaba da baya, talakan ƙauye ma. Talakan da sai ya fito da hatsi a rumbu, an casa masa kana ya ɗauka ya kai kasuwa ya siyar, sa'an nan ya samu kuɗin kayan miya da sauran buƙatun rayuwa. Abin da ‘yan mata da sauran ɗalibai ba su sani ba shine, domin a shekara sai an ci gagarumar sa'a mota ko babur sa shiga garinsu sau ɗaya tal, sai dai aiko ba komai suna da motar ƙauye, shi ma ya iya tuƙa ta. Amalanke kenan. Mujaddadi Nasiri shine mahaifin Hafizu, Yana ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun mutanen da ke da aƙidar ‘'ya'yansa sai sun yi karatun boko a garin Baba Madu. A baya yana ji yana gani mahaifansa suka ɓoye shi a cikin rumbu ko kuma a randa, saboda kawai sun ƙulla gabar sai baba ta gani da yin karatun boko. Da zamani ya yi nisa sai ya ga waɗanda suke zuwa makaranta saboda rashin gatanci a baya, a yanzu su ne sanye da sutura mai kyau, su ne da muhalli mai kyau, abinci mai kyau, jikinsu bulbul, saboda gwamnati ta ɗauke su aiki tana biyan su kuɗi duk wata. Su kuma da aka yi musu abin da ake ganin shine gata a can baya, ga su nan jiya yau, su je gona su dawo, su sha farau-farau da tuwo miyar kuka. Hafiz yana samun maƙudan kuɗin da yake fantamawa da su ne tare da sayan sutura masu tsada yana sakawa a jikinsa ta hanyar ƙarerayin da yake zuwa yi wa mahaifansa a duk lokacin da ya ji aljihunsa ya faɗa. Yakan ce da shi, "Baba, an ce mu kai kuɗin joga-joga agriculture Brighter Girama." Ba dan ya sa ransa cewa ko zai zauna ba shi da ko asi sai Hafiz ya yi karatun nan ba, da tuni ya yi watsi da lamuransa saboda yawan bukatunsa. Da zarar ya gan shi ya zo gida, sai gaban shi ya faɗi saboda ganin Hafiz daidai yake da damin gero 17 ko turkakken rago. Idan Hafiz ya zo zai tafi, bayan ya bashi kuɗi yakan ce da shi, "Dan Allah Hafizu, tunda dai ga kuɗin nan na siyar da hatsi na baka, ka taimaka kada ka dawo garin nan kwana kusa, ka taimaka wa rumbunan hatsina." Hafiz yakan yi murmushi ya ce, "Kada ka damu baba, da yardar Allah ba zan dawo ba sai kun haɗa noman hatsi." Mujaddadi na Sidi sai ya murmushi ya dafa kafaɗar sai ya ce, "Ka ga ja'iri, wato yanzu boko ta sangartar da kai, ka fara gudun noma ko? Allah dai ya taimaka, kuma ka mai da hankali akan abin da ya raba ka da mu, ya kai ka can. Ka sani cewa komai kake nema saɓanin abin da kake samun sa, sai an sha wuya ake jin daɗi, sai an yi bauta ake samun yanci. Idan kai kuka da safe sai ka yi dariya da yamma." Hafizu yana da abokai na gari a cikin gari, ‘ya'yan masu ƙumbar susa masu hannu da shuni suka shaƙu da juna tamkar abokan ƙuruciya. A wajensa yake samun aron motocin da yake shigowa da su cikin makarantar lokaci-lokaci yana toroko, hura hanci da baza faɗi. Musamman yasa aka buga masa lambar mota ta bogi Hafizu 001 har zuwa Hafizu 0010. A duk lokacin da ya samu aron mota sai ya cire lambar ta mai gurbinta da tasa. Da farko Hafizu a cikin makarantar yake kwana kafin daga bisani ya ƙulla abota da Bala Gwaska su koma cikin gari su kama ɗaki. Gwaska shi ma kamar Hafizu ne, ɗan talaka ne gaba da baya, amma sai hegiyar ƙarya kamar guntun yaƙi, yana ƙoƙarin ganin ya lalata dukkan wacce ya samu fuska daga gare ta. Wata rana Gwaska da Hafizu sun je hira wajen wata yarinyar su mai suna Farida, wacce take a ɗakin kwanan ɗalibai mata. Bayan sun zauna a kan benci a gefe guda, sa'an nan suka kira ta a waya ta fito ta zauna a kusa da su suna hira kafin daga bisani ta tashi ta koma cikin ɗakin kwanansu ta fito da ma'adanan zafin abinci wato flax ta miƙa wa Hafizu. Bayan ya karɓa ya buɗe tare da kallon abin da ya ƙunsa a ciki, ya yatsi ne fuska ya ɗaga kai ya kalle ta. "Farida, menene wannan?" Sai ta murmushi ta fara magana cike da jin daɗi. "Taliya ce jiya da daddare na dafa ta da yawa, ragowar ta ce na ɗumama yanzu na kawo muku kuci." Take Gwaska ya fara sallallami, Hafizu ya kutubal da plus ɗin, sa'an nan ya fashe da kuka. Wannan shine tozarci mafi girma da wani mahaluki ya masa rayuwarsa. Ni ɗan sanata mujaddadi, Farida, ki ambaci ɗumame a gabana sa'an nan har kina fassara da mutumin da zai ci? Ya faɗa a cikin muryar kuka. Gwaska ya fara lallashinsa tare da kallon Farida wacce ta rikice. "Kin yi ganganci Farida, ai ba ambatar aƙalla ko da sunan ɗumame ne a gaban ɗan sanata, yanzu nan zai mashashara da zazzaɓi." Sannan ya juyo ga Hafiz ya ce, "Ya haƙuri, tashi mu je asibiti a ƙara maka ruwa. Ya haƙuri kada ka janyo mata kwanan caji ofis." Matuƙar sanata ɗan Nasir ya ji wannan labari, to ba ita ba, har tsofinta sai sun gwammace kiɗa da karatu. Ya tallafi kafaɗar Hafiz da miƙar da shi tsaye yana kuka. Farida ta bi su da kallo tare da mamaki da kuma ta'ajjabi. "Allah ya isa Farida, kin cuce ni." Abinda Hafiz ya faɗa kenan kafin su bar gurin su tafi gun kwanan su cikin gari, inda suka jiƙa gari da shuga suka tsama suka ci abinsu. Duk da iya hegen Hafizu, wani abu game da shi shine ba wanda zai ce ya taɓa ganinsa da littafi yayin ɗaukar darasi ko yayin bita, amma da zarar yayi jarabawa shine mutum na farko a cikin jerin zakarun da suke cin nasara. Akwai lokacin da wani malami ya shigo ɗakin karatu don gabatar da darasi. Kafin ya fara gabatar da darasin ranar, sai ya fara yi musu tambaya akan darasin jiya.
A cikinsa aka rasa wanda zai bada amsa, sai fama rarraba idanuwa suke. Amma ga mamakin ɗaliban nan da kuma malamin, duk da yake Hafizu baya nan aka gabatar da wannan darasi jiya, ya tafi sheƙi ayarsa, sai ya ɗaga hannunsa. Yes, Hafizu Mujaddadi na Sidi. Malam ya bashi izinin ba da amsa. Hafizu ya tashi ya fara zazzaga jawabi, ba ɗaliban ba, har malamin sai da ya sau baki yana kallonsa. Saboda Hafizu ba abin da bai faɗa ba, duk abin da ya yi a cikin wannan laccar ya zazzage shi, har da na laccar ranar. Wani abin ma da ya faɗa, malamin bai ma san shi ba. Bayan da Hafizu ya haɗa bayaninsa, ga baki ɗaya ajin ya ruɗe da tafi da sowar ɗalibai tamkar a ranar ƙarshe ta kammala jarrabawar ɗaliban sakandare. Dogon malamin tsololo mai kamar iska ta ɗauke shi, bayan ya yi ajiyar zuciya tare da ba ɗaliban umarnin su tsagaita da wannan hayaniyar da suke yi haka. Sai ya kai dubansa zuwa ga Hafizu da ke can a ƙarshen ɗakin ya ce, Hafizu, na ga baka nan na gabatar da laccar jiya, kuma ba na jin a cikin ɗaliban nan za a samu wanda zai maka bayani kwatankwacin yadda kai a yanzu. Menene sirrin jikan Nasiri? Hafiz ya murmusa ya ce, Maman gyatumata. Ban gane ba, ya faɗa tattare da yanayin rashin fahimtar inda Hafiz ya dosa. Ina nufin a nonon gyatumata na zuƙi boko tun ina yaro. Ga baki ɗaya ɗaliban suka bushe da dariya, wasu kuma. To mai sauraro, za mu dakata nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, mai Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na wata ya fi na